Da za ka ce masu waye riga ku fasara wannan aya, waye ce wannan aya tana nufin a yi ƙungiya, waye ce wannan hadithi na nufin yin ƙungiya, waye ƙungiya, to ido zai rena fata. Za su kama mazurai ko su baka tsoro ko su baka haushi ko su kushe maka. Su ne ko abubuwan kushewa. Haka nasa wannan magana ba za ta mutane daɗi ba, amma ba daɗin magana muke nema ba ko yadda su ba, abin da yake gaskiya muke faɗa. Kuma hadithin da manzo Allah ya faɗa, hadithin fira, wasu taruka da aka yi a wasu jihohi, wasu 'yan ƙungiya suka gabatar da wasu takardu bata, wanda shine musuluncin. Da haka akwai asar da dama bayan wannan hadithi ingantacce da manzo Allah ya siffanta musulmi masu samun tsira, ya siffanta musulmi da suke kan daidai da cewa jama'a ce ba jama'atu ba. Yanzu kuma abinda muke da shi jama'at, jama'ar kaza, jama'ar kaza. To muna fata Allah ya bamu lokacin da za mu fayyace wannan matsala daki-daki domin mutane su fahimci hakikan Ingila. Dama Ingila ita ce babbar ƙasar take gaba da da'awar salafiyya. Babu ƙasar take da'awa take adawa da da'awar salafiya kamar Ingila. Babu kuma wata ƙasa da ke bada mafaka ga wanda suka saba ma da'awar salafiyya, da'awar ahlus sunna kamar ƙasar Ingila. Sai suka ga abu a nan Najeriya. Na faru tun daga Hassan al-Banna, sannan na fito na faɗi sunan Muhammad Sani Rijiyar Lemu, wanda shi ma ya sa rigar salafiya na masalafiya barna. Ya kun ga an fara, da ka sai ku yi haƙuri, ba a cewa ba a fara ba ne ƙwarai mun faɗa, kuma za mu ci gaba da faɗi insha Allah matuƙa wayannan mutane ba su gyara ba. Saboda abun bakin ciki, yanzu lokacin da Malam Sani yana tafsiri a Gwallaga a garin Bauchi, an saba ya bi hanyar Malam Ja'far kafin ya yi tafsiri ya karanta tambayoyi, sannan a ci gaba tafsirin da za a yi. To Malam Ja'far shi aka san da wannan hanya, saɓanin yadda sauran malamai sun saba sai an gama tafsiri a yi tambayoyi a ƙarshen tafsiri, amma sai Malam Ja'far ya fito da sabuwar hanya. To duk wanda ya ji wannan ansa kuma yana da ilimi, yana da fahimta, kuma ya san tafarkin salafiyya, ya san usulubin malaman salaf, ya kuma san makircin 'yan ikhwan, zai gano Malam Sani yana yaudarar da'awar salafiyya ne, kuma yana shirya mata makirci. Domin babu wani mutum salafi wanda yake fahimtar da'awar salafiyya akan gaskiya, akan ilimi. Don ƙasar Saudi Arabia, kamar da Bin Baz yake faɗa, daular Saudi Arabia bayan dai daulolin musulunci ko bayan annabi da sahabbai da tabi'ai da abin da aka yi a daular Abbasiyya da Umawiyya, ba a samu wata daula da ta tallafa ma tauhidi, ta tallata shi, ta goyi bayan shi, ta ƙarfafa masu kira zuwa gare shi irin Saudi. Domin su suna cewa su masu gyara ne daga sama, sai sama ta gyaru sannan ƙasa ta gyaru. Mu kuma masu da'awar salafiya muna ganin sai ƙasa ta gyaru sannan sama ta gyaru. Kuma lokaci da kuma kana yaban Mursi. To inda mutane sharrin su yana da yawa, kuma abin da suke sun sani, akwai wanda ba su sani ba, wa'anda za ka iya zuwa kai masu nasiha, ka lurar da su, ka fahimtar da su, su ko irin sun sani kuma da ganga suke yi. Sannan duk barnar da aka yada a bayyane, in kuma za a yi raddi a kanta, dole ne kuma a yi raddin a bayyane. Wasu yara sun ta turowa, sun ta magana, Allah gafarta mana, ai da an same su, Allah gafarta mana, da ja ta fi alkhairin da za ta kawo, in ma akwai alkhairin. A dunkule, babu zanga-zanga a musulunci. Zanga-zanga aiki ne na kafirai, arna, Yahudawa da Kiristoci. Yan ikhwan suka kwaikwayo, suka shigo da shi a musulunci.
Sai maganar ɗaukan hoto kuma musamman da bayyana a Sunna TV.
Ya ce maganar ɗaukar hoto, mai hukuncin ɗaukar hoto da kuma bayyana Sunna TV?
Muhammad Salih Muhammad Nasiruddin Albani ya yi ƙoƙari na barrantar da yin wannan hoto na talabijin, amma abin da ya tafi akan shi kuskure ne. Shi yasa wata rana nake cewa muna karatu ana haska ni da kyamara, daga cewa 'yan uwa muna da daura da zamu yi nan gaba game da hoto, kuma da mun yi wannan daura kyamarar nan za ta fita masallaci ƙwarai. To na yi wannan alkawali kuma muna kan alkawalin insha Allah ta'ala, da muna so ya zama hujja ta bayyana ga mutane duk da wannan saɓani da aka yi na malamai, su gano fitowa a talabijin Sunna TV. Yanzu yan umu na ƙungiya Ahlus Sunna Izala da suke da Almanara, Almanara ne ko Almanara, da su nan galibi abin da ke kyauta zato ba san dalilin haramci ba, yadda su irin wa'annan da suke gudanar da Wisal da kuma Sunna TV suka san dalilan, da wasu su ɗalibai ne sun yi karatu a jami'ar Madina, wasu su dama dole sai an yi shi ba, kamar cin mushi, matsayin ya kai kamar halaccin cin mushi, kamar yanzu abin da shafi passport, ID card, wasu hotuna da masu karatun medicine suke buƙata wanda labudda min ha wajen koyarwa da aiwatarwa, abubuwan da jami'an tsaro suke da bukatuwa ga ita wannan muhadar dukan ta wasiya ne gabin tabarkin salaf, domin shi kadai ne tsira. Sai magana akan ma'anar hikima. Babu shakka yau da safen nan nake tsammani mun fara tattauna wannan matsalar. Wasu suna ɗaukar duk wa'azi mai zafi rashin hikima ne, wanda wannan kuskure ne, kuskure ne. Da sun karanta abinda malamai suka faɗa game da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, kamar da masbura, wannan kalma ce mai zafi. Kaga wace hikima ce wannan ma hikima ce. Haka ne da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya umarce shi da yayi. Allah ya ce ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. A lokaci ɗaya kuma shi ake ce ma ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, shi aka gaya wa wannan magana. A lokaci ɗaya kuma Allah ya ce masa waghluz alaihim. Azurta mu da ku sabati.